Sadaki kawai suke karɓa. Ba na in ka je musu a talauce, to a haka a talaka za su ɗauke ka. Yanzu idan ka je ka ba su kamar 100,000, to kaga bai wuce ka samu kamar kai duk abin da ka ba su suna ninka shi ne zai 20. Idan ka ba su 100,000, kaga nawa kenan za su baka?
Miliyan 2 kenan?
To miliyan 2 kenan. Amma yanzu idan ka je ka nemo miliyan 1.
Miliyan 20 za a Ita za a bani a abin da za a yi?
Miliyan 20 za a baka. Ka gani abin da nake so ma, duk inda kuɗi suke, ko bashi ne ko rance, a je a nemo su. Ka samo kamar miliyan 3, ka je musu a mai kuɗi.
Hankali.
Ye, yanzu ka ba da miliyan 3 nan, nawa za a zuba maka?
Akalla fa wajen miliyan 60.
Ah! Me talla shi ke da riba. Wannan ai riba ga masayi ne, ai riba kafa ce. Kura da ta taka kwaɗo. Ta ce wannan ai riba kafa ce.
Wato ina ganin tsayuwar daren da na jiya ce fa addu'a ta ta karbu.
A'a.
Ta ma karbu kawai.
To amma da kana nema kai kanka sigegeduwa.
Ai ita ce matan da dai har da kanta ta ji cewar ni na kwanta mata a rai.
Oho.
Dama abin da ya sa na ce ki zo, saboda abin ne ya fara damuna gaskiya. Gashi dai a gidan nan daga ni sai Zainab sai ke. To wannan al'amari naki gashi kin riga dukkan maneman aurenki kin riga kin kore su. Me yasa haka ne?
To yaya zan maka? Ni ga wanda nake so kuma kai ka ce ba haka ba.
Gaskiya ne. Wato abin da nake so ki fahimta shi ne, Safiyanu abokina ne. To amma wasu halaye da yake nunawa akan neman aurensa su ne suke bani tsoro, suke razana ni. Saboda duk mutumin da kake tare da shi yana nuna maka wani hange wanda kai a karan kanka ka san baka da wannan abin da shi yake nema a tattare da yarinyar da yake so ya aura. Kin ga dole ne wannan abin abin dubawa ne, ko ba gaskiya ba? Yawwa, to wannan abin na duba yasa nake ta goce-goce. To ban san abin zai zama haka ba. Dalilin haka kika yi fushi kika kori duk wanda yake zuwa. To ni na yi wannan abin ne domin na saiwa kanmu mutunci. Kin gane ko? Shi yasa ne wannan abun. Inda ba a ce ya nuna irin kwaɗayinsa da hangensa akan maganar wai lalle lalle shi ga gidan da yake so idan ya yi abu kaza a yi masa abu kaza ba. To kin ga da duk haka ba, ai ni zan fi son haka.
Amma yaya ai ina son shi kuma shi ma yana son
Na sani. To amma ai duk mutumin da yake amininsa yana son ƙanwarsa, ai zai fi son haka. Ko da yake ma dai ban da wannan abun, amma Sufyan mutum ne nutsatse, mai hankali da ilimi da sana'arsa da 'yan kuɗaɗensa a aljihunsa. To amma dai wannan abun da ne masa shine ya zama jan kunne, ko ba gaskiya ba ne? Duk da dai na san in ba don haka ba, da ni ai tun farko ma zan fi kowa son haka. Dan in ba don ya nuna min haka ba, ni da kaina ma zan tallata masa ke. Tunda dai amini na ne, ba wani abu ba ne ba. Kin ji dalili?
Yanzu ya ka amince?
Na amince, wai ma zan kira shi.
Barka da rana.
Barka dai.
A mun lafiya.
Sannu sannu.
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Masha Allah.
Sannu sannu. Aka ce Safiyanu sunan ko?
Eh, haka yake.
Eh. To, Safiyanu, wannan al'amari kamar yadda na tabbatar ka samu labari.
Na'am, na'am.
Shi Alhaji lamarin aure bai ɗaukansa da wasa. Ƙwarai da gaske, mutum ne mai kyautata wa iyalinsa. Shi ne yanayin ƙoƙarin da mutum ya nuna, wato ainihin gurin kawo shi sadaki da kuɗin na gani ina so, to ta nan Alhaji yake nuna shi tasa bajintar.
Sadaki? Na'am. Eh.
Ƙwarai da gaske. Domin yanzu dai ban san me kake tafe da shi ba sau 20.
Ai wato kawu, ai ina da labari.
Na'am.
Eh, to shi isa ma dalilin hakan yasa sai na je na ɗan yi ƙoƙari, kai ba wanda za a ɓoye ba ne, tunda dai abin nan kusan auren nan an yi dai abu ne dai da ake taimaka saboda ku mawadata ne.
Haka ne.
Akwai ɗan wani kango da na siya da na ɗan fara gina, to shi ma kawai na sa shi a kasuwa kuma aka yi sa'a. Dan kwashe-kwashe ma na yi shi don a samu ɗan kuɗaɗen.
Haka.
Saboda haka yanzu na ɗan tattaro yanzu nan sun kai miliyan 1.5.
1.5?
Eh, su ne na haɗo su nan na ce to bari in kawo a bayar a matsayin sadakin.
Eh, eh, to 1.5 su ne iyakar ƙoƙarinka yaro?
Eh. Ah, idan an bani dama ai sai in je in ƙara karkaɗo wasu, akwai ɗan bige-bige da za a sake yi sai a je a abin nan.
Eh.
Aƙalla dai to abin da na fahimta a yi min wannan alfarmar Me zai hana a shigar da bayanin a matsayin na ka kamar naira miliyan 3? In yi so ni kuma sai na je ne ƙoƙari daga nan dai kafin lokacin da za a kai ga an ɗaura auren sai in ci ko ɗaya da rabi sai su zama uku. Amma dai yanzu shi a gaya masa tunda dai za a ninka sau 20 ɗin nan, kaga ai gware zama na miliyan 3, kaga ni ma na ɗan shiga sau ko ba haka ba?
To sai a gaya masa uku kenan.
Eh, a gaya masa uku.
Uku. Kuma sai kai balance yaushe kenan?
A bani nan da jibi.
Nan da jibi.
Jibi insha Allah.
To nan da jibi.
Eh.
Jibi za ka kawo ɗaya da rabin?
Insha Allah.
To, guna za ka kawo fa sannan abin nan ba wai yawwa.
Eh.
Ai da a ce ka zo da su yanzu sai in ce maka gobe.
Gobe? A to, to ina ganin zan yi gaggawar kawowa.
Ai Juhaina ai tana ɗaya daga cikin waɗanda Alhaji yake so.
Allah sarki.
Ƙwarai da gaske.
Lalle ashe na dace.
A'a ina. Abin da nake so in gaya maka.
Na'am.
Alhaji yakan ruɓanya wa mutum abin da ya kasa 20. Eh, ka tafi yaro.
Mai dogon gida?
Mai dogon gida ba.
Ikon Allah.
Shi ma Sila kenan.
Allahu akbar.
Sila kenan.
Kai ta ganin mutane da abubuwa ashe duk sai Alhaji ne suke haɓaka musu suke abu.
A'a, to tun yaushe.
A kam lallai ni ma za a faɗi ni.
Yawwa.
Allah baraka.
Yanzu nan ɗaya da rabin ne.
Eh, ɗaya da rabi ne ana.
Eh. Masha Allah.
Ɗin da yake a ɓangare na ni harkar kati nake na waya, ina ganin ni ma ta ɓangare na baka da damuwa. Zan riƙa harbo ma kati insha Allah.
Ai ba banza ka ganni haka ba.
Eh.
Ai da ka ganni nan wajiya ta yi yawa.
A
Mai koyi abin nan. Ai surukai ne.
ikon Allah.
Ai surukai ne wancan nasa tallafin, wancan nasa tallafin.
Eh.
In muka jera da adadin mata ake na fifin abin nan.
A sosai ai da gani an yanka ka da auki kawo.
A ai eh ai babu damuwa.
Yawwa, hello?
Malam Jamilu.
Haba Sufiyanu, na kira ka, na kira ka, ka ki ɗagawa sai yanzu. Ina ka shiga ne?
Eh, na ga baka fito ba.
Ko kana can ne? To yanzu dai kamata yayi ka zo gida da Allah ina son ganin ka.
A'a, wace magana kuma ka bari ma in ka zo ma ita. Ka gaba yanzu na gaba ya riga ya yi gaba.
Me?
Eh, na sami mai maiko irin wanda nake so.
Haba abokina, ya za ka yi haka?
Tunda ai kai baka duba alaƙar da ke tsakanina da kai ba, ka iya ƙasa ƙasa ka ƙi kake min rashin mutunci.
Ye?
In na je gidanku ka ci mutunci na sannan kuma mu dawo gurin aiki mu zauna tare da kai. To dama ga dalili. A bari a yi abotar kawai ba na buƙata.
Hello? Hello? Hello?
Salamu alaikum Safiyanu! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Namaste, me ke faruwa ne?
Safiyanu, inna lillahi, masifa ce ta ku Safiyanu.
Inna lillahi wa inna ilaihi Kaman ya?
Masifa ce yanzu na rasa inda zan sa kaina. Gudu nake na ci kilomita sama da 20 a ƙar.
Me ya faru? Me ya faru?
Safiyanu, tashin hankalin da na shiga ko kuma in ce muka shiga yana da yawa.
Ka hada ni?
Har da kai.
Ni mai haɗa ni tashin hankali?
La haula wala Safiyanu.
Ya ni ina magana shirin aure na kuma ka zo ka riƙe min magana tashin hankali. Kwana nawa ya rage fa yanzu a ɗaura aure da ni da Juwaina kana kuma magana tashin hankali. Ha kullum zaka ja min bala'i. Ya al'amari yana nema ya gyaru a rayuwata kuma kana gaya min tashin hankali kawai dan ka jaji ko masifa kuma shikenan sai ka ce ni ma ta shafe ni ya haka.
Mun jajibo dai Safiyanu. Billahi lazi mun jajibo.
Kai
Ina yarinya Juhaina da na kai ka. Juhaina da kake magana, ashe yarinyar nan ba mutum ne kirki ba ce.
ban gane ba.
Gagarumar 'yar fashi ce.
Me haka?
Safiyanu,
Kai da Allah kai fito min a mutum sosai in fahimce ka.
la haula wala quwwata illa billah. Safiyanu, yanzu neman ake duk wanda ya kai ko gaisawa ka taɓa yi da ita. In dai an san ka gaisa da ita sai an kama ka. Yanzu nan ma guje-gujen da nake kenan zan bar gari ne. Daga nan idan na fita sai tasha Burundi zan tafi ko kuma Burkina Faso. Ba zan zauna ma a ƙasar nan ba Safiyanu.
Kai namaste.
Na'am.
A ban fa gane ba fa. Magana fa nake ta kai wai kai ne ma ko kuwa ya ni ya za ka yi min haka?
Ni ne a cikin tashin hankali nake Safiyanu. Dan
Kai fa ka a dalilin ka fa na ga yarinyar nan ko? Kuma da na zo ga abubuwan da suka faru ka san nawa ne a gurin dan uwan kawunta kuwa? Miliyan 2 ce fa da rabi. Na ba da miliyan 1 da rabi ce in jin karo wani abu ne ta bige bige na da ƙyar na ɗau miliyan 1 na sake bashi fa. Miliyan 2 da rabi fa tana hannunsa fa ta sadakin aure na da ita fa. Ana magana jibi jibi za a ɗaura aure.
Wannan da kake gani ba kawunta ba ne.
Abokin aikinta ne, shi ma gagarumin dan fashi ne. Wannan tunji kenan a fashi, ya kashe sama da mutum 100 a lissafin da ake ina aka bugu.
Yanzu duk kumburin nan nasa na haram ne?
La haula wala quwwata, har me ciye wannan kiban Safiyanu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan gida kuma da kake gani ba gidansu ba ne, dama biki ta zo.
Biki?
Biki ta zo.
Biki?
Yanzu zancen ma da ake, duk wanda ya fito a cikin hoton bikin nan, ko giftawa ka zo an dai an ɗauke ka cikin wannan hoton bikin sai an kama ka. Duk an tarkace mutanen layin gabaki ɗaya. Yanzu ne dai tunanin da nake, ba ku taɓa ɗaukan hoto da ita ba?
Wani ɗaukan hoto? Tun da na ganta sau ɗaya ba sai kuɗaɗe na da nake ta suburbuɗa musu suna nan da suna tafiya da su ba har yanzu ba ban sake ganin ta ba. Magana fa da ake ji ba za a dawo yanzu kaga shi nake zan tafi zance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ku dai ɗauki hoto ba, Safiyanu.
Namaste, ba kuma maganar ɗaukan hoto ake ba, miliyan 2 ta da rabi ya za ta dawo. Ita ce maganar.
To Safiyanu, wani irin miliyan 2.5 ana neman ai ta kai da miliyan 2 wani irin ne neman hanyar Safiyanu?
To ba kai mun hanya ba. Nawa kaci a ciki? Ga yadda maganar nan ta zo kuma ka ringa min magana ni ban da hoto da ita ba, saboda haka babu maganar a daliboni, saboda haka ni ban da alaƙa, babu wanda ya san da alaƙa da ita in ba kai ba, saboda haka ni yanda za a yi shi wannan tunji ko Tunji memban mutumin nan ibanu kuɗi na kawai, ni ita ce magana yanzu tunda ban yi hoto da ita ba.
Tunji. To wannan shi an gaya maka shi ma ɗan fashi ne, shi ma ya a cikin fashin nan yake Safiyanu. A'a, ya kai ana ruwa ci maka kana cewa ganga ta jike Safiyanu.
Allah ya raji'un.
Na shiga uku fa na lallace. Yanzu kai gwara za ka yi zama a garin nan ba a san ka ta ba. Ni kuma
Miliyan biyu da rabi na zan zauna ban da kuɗi ya zan yi?
to miliyan 2.5 kaɗin menene?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iye, zama kwana lafiya ba ku kwana zama ɗan sarki ba?
Ban fa yi auren ba fa.
A'a Safiyanu, ne ka gani daga nan tasha zan wuce.
Kamar ya?
Allah ya sa damu da alkhairi.
Ha?
Idan Allah ya za mu haɗu za mu haɗu, idan ba za mu haɗu ba kuma ka gani daga nan na zo mu sallama ƙarshe ne.
To kuɗi na.
Kai ma na zo in gaya maka ne saboda akwai alaƙa. In kuma ka ci ka daga baki aka ji murya ka an san kana zuwa wurin ta zance, to billahi la ilaha illallah ka tafi rataye ka za a yi. Duk sauran an tafi an da maka yaro ma mai shan nono in an gan shi a hoto ɗauke shi ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, duk yanzu ka je layin unguwarsu ba kowa ba.
To amma waye ja mu wannan bala'in ba kai ba? Waye ya ja mu in ba kai ba? Kai fa ka gaya min yarinyar nan amfaninta ko ba haka ba?
Ai
Yanzu ni fa kawai ni ba inda za a yi inda za ka tafi ka tafi da ni mu je ni ma in karɓi kuɗaɗe.
ba fa a ƙasan nan zan tafi zan tsaya ba na gama in ta kama tafi a ƙasan ta zama hau gwangwaro ma ni tafiya zan yi abin ka inna lillahi wa inna ohoho.
Ha? Ko a me za ka tafi gangara da ni in je in samu kuɗaɗe na.
To shiga ka fito ɗauko kayanka mu tafi a shiga.
Eh, ba da kuna akwai kaya na da zo da su wanka da
Eh, to kuma da yake ni mahaukaci ne sai tsaya sai ka ɗauko kayanka yana nan ka je ni na da kana ganin
mu je. Namaste. Ah, birnin kenan? Ba zai.